Samu halartar manyan mutane daga ɓangarori da dama da ke makotan jihohi da ma ƙasa baki ɗaya domin bayar da gudunmawa daga ɓangaren 'yan jaridu da marubuta da 'yan wasan Hausa da sauran manyan mutane. A nasa ɓangaren, Rabiu Ibrahim, jami'in wayar da kai akan lafiyar al'umma da kuma lafiya matakin farko a jihar Kano, ya bayyana cewa sun shirya wannan taron ne domin wayar da kan al'umma akan mahimmancin allurar rigakafin yau da kullum.
Yaƙi da burbushin cutar shan inna a faɗin jihar Kano nan, to ya kamata a ce an faɗakar da iyaye da sauran al'umma domin su san mahimmancin allurar rigakafin da dalilin da yasa ake yin ta. Sannan wannan ya zama silar zaburar da su domin su ba da yaransu 'yan sabuwar haihuwa zuwa wata 59 domin a yi musu rigakafi, sannan kuma su ci gaba da ɗaukar yaransu 'yan ƙasa da shekara 1 domin kai su cibiyoyin rigakafin yau da kullum su amfana da wannan rigakafi.
Shi ma a nashi ɓangaren, shahararren dan wasan kwaikwayo kuma mawaƙi Abdullahi Amdaz ya bayyana yadda ya kamata a bi domin wayar da kan jama'a kan allurar ta rigakafi.
Ba da harshen Turanci kaɗai za su yi amfani ba, su yi amfani da harshen Hausa, gamammiyar Hausa, wanda kowa in ya ji zai gane wani saƙo ne suke so su isar kuma me suke so su gaya wa mutane, ta hanyar da za su fahimta ga kuma mutanen da suka yarda cewa idan sun kawo musu wannan abin ba za su cutar da su ba. Wannan shine shawarata.
Ita ma shahararriyar marubuciyar nan Mariya Inuwa Durumin Iya ta bayyana yadda ya kamata a bi domin isar da saƙon inda ake son isarwa.
Cewa ya kamata a ce akwai karuwar malaman addini a cikin irin waɗannan abubuwan, sannan kowane ɓangare da yake da alaƙa da mutane a shigo da su, ba iya mawaƙa kaɗai ba. A cikin taron akwai 'yan fim, akwai 'yan jarida, akwai mawaƙa. To ya kamata a ce akwai masu rubutu a social media, Facebook ne, Twitter, Instagram da sauransu, ko kuma da ƙaramin fim ne wanda zai nuna amfanin abin da kuma illar abin. Sannan akwai shirye-shirye da ake gudanarwa a gidajen rediyo, gidajen talabijin, wanda na rayuwar iyali ne, watakila abin da ya shafi dangantaka tsakanin ma'aurata. To ina ga zai yi kyau dinga shigar da irin wannan abu, ka a ce wai sai a shiri na lafiya kaɗai.
Ƙarshen rahoton kenan, Hafsat Lawan Sheka a Labaran Rahma.